Warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ikhwani muslimina. To yau ma dai mun dawo cikin gaba gudunmawa daga naku ɗan uwanku Ishaq mai Annabi ya salam. To sabida yau tambayoyin ya haɗa maza da mata, kowa zai yi amfani da wannan problem ɗin take ɗan bibiyan mutane, ma'ana kan matsalar tafi dukkanin al'umma. A cikin kashi 100 ba zai wuce kashi 92 ba ne ko 93 ba ne ba su da matsalar nan ba. Casa'in da kai a cikin kashi 100 ma 99 ma duk suna cikin wannan problem ɗin. Za ka ga mutum iya mutum a jikinsa akwai ƙoshin lafiya, a fuskarsa akwai ƙoshin lafiya. Za ka ga ya sa jamfa, ya karya hula, ya buga babbar shakwararsa ko ya sa coat ɗinsa ya fita. Za ka gan shi a jiki mutum iya mutum, amma ta ciki akwai problem, akwai danger is errors. To saboda yiwuwa da bincike da nazari muka tabbatar eh lallai wannan haka ne. Muna faɗa ba a yi, muna faɗa ba a yi. Amma muna ba da shawara duk abin da muka faɗa a yi ƙoƙari a jarraba domin amfana kanku ne da kanku. Mu kuma Allah ya taimake mu ta fannin matsalar to muna ƙoƙarin kare kanmu da wasu abubuwa irin wannan. Wannan ba komai ba ne, shine kamar sanyin jiki ko muce sanyin mara. Mai sanyin jiki da aka samu yakan iya sa maka gadon bayan ka kaji yana ciwo. Za ka ji kan jikinka yana ƙaiƙayi. Zai kai matsayin ka ga gabanka na fidda farin ruwa. Zai kai sa ka ji kanka ma yana ƙaiƙayi, ka ji kunnuwanka yana ƙaiƙayi, hatta idonka ka ji wani sa'in yana ƙaiƙayi. Duk yana da wannan hanyoyin sawa ɗin. Kuma babbar illa za ka iya sa ji gwiwoyinka suna riƙewa. Sannan kai wasa ma sai ƙafarka tana kumbura. To la'akari da haka da yawan nazari da aka yi, duk wannan mun san abu ne da yake da matuƙar ba da gudunmawa ga lafiyar ɗan adam, yake kuma illata shi da fiye inda ake tunani. To sai kuma Allah ya sanar da mu, ya ƙara ba mu ikon bincike akan wannan. To insha Allah za mu ba ku mafita kuma za mu ba ku inda za ku yi ku jarraba. To muna tattare da dukkanin mabiyan channel ɗin nan mai albarka, kar su manta da yin subscribing da yin like da yin share ga sauran al'umma musulmai baki ɗaya su amfana. Kuma muna tatar da su ga dukkanin wanda ke son product kayan mu, sai ya kira lambar kai tsaye domin ya samu kayan mu na muka haɗa. Domin masu saya wanda ba su iya haɗawa ba su saya kai tsaye za su yi mu ta haka. Sannan muna tatar da mutane, duk mutum da ke da buƙatar shiga cikin group ɗinmu zai iya searching ɗin group ɗin ma Telegram Ya Salam TV. Idan wancan ɗin Ya Salam, haka kuma cikin group ɗin ma dai gan shi Ya Salam TV a cikin channel ɗin na Telegram. Ko muna tatar da mutane bayan haka ga masu tambaya, ba kiran mu za su yi kai tsaye ba, su yi ta a comment section domin shi ne gun amsa tambayoyi. Kar a manta da yin like da yin subscribe. To ga abin da yake da aka amfani da shi. In ka samu madarar shanu ko ka samu nono ko madarar Peak Milk, ka same ta misalin cokali, ai misalin kofi, kofi ɗaya. In ka same shi, sai ka samu kanamfari, ka samu garinsa, ka samu teaspoon misalin cokali 2 a ciki, sai ka gauraya shi. In ka gauraya shi, sai ka sha kofi ɗaya bayan ka ci abinci. In ka yi yau kai gobe, sai ka tsallake sai bayan sati kwana 4, sai ka sha yau ka sha gobe. Ka ɗauki tsawon lokaci kana yi. In Allah ya so ya yarda, in dai matsalar sanyin nan ne, kun rabu da shi. Mai sa ƙaiƙayin jiki, mai sa fidda farin ruwa, mai kumburin ƙafa da sauransu. To wannan sirri.
Subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.